Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 15 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Usman Minjibir ne ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. Ta cikin shirin namu ne yanzu za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ci gaba da hare-haren Isra'ila da ke yi a Gaza zai tagayyara al'ummar yankin. Cibiyoyin kasuwanci a duniya na kira da a tsawatarwa mayaƙan Houthi da ke kawo tsaiko a aikin fito a tekun Maliya. Babban bankin Najeriya ya ba da tabbacin kare kuɗaɗen al'umma da ke ajiye a bankuna. Yayin da ake fama da tsadar albasa a Najeriya, manomanta a jihar Borno sun ce mayaƙan Boko Haram na taimakawa al'amarin.
Yanzu dai yanzu wannan shekara a taƙaice yanzu ya kai gona guda 150 wanda muka bari a sanadiyar Boko Haram. Dan mutane mu sun je sun share waje za su fara noma, sai Boko Haram ta zo ta kama mutum, ta ce sai an ba da kuɗi miliyan 2, miliyan 3. To a noma nawa za ka samu?
Ta waɗannan da ƙarin wasu za su zo muku bayan na kawo muku labaran duniya. Sojojin Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta a yankin Gaza, kuma na ci gaba da fafatawa a Shujaiya mai wato mai girma a birnin yankin, mafi girma a birnin yankin, mafi girman birni a yankin. Akwai kuma rahotannin da ke cewa ana ta ruwan bama-bamai a Jabaliya, wani wuri da Isra'ila ke cewa tana harar hedikwatar mayaƙan Hamas da ke ƙarƙashin ƙasa. Sojojin na Isra'ila na ci gaba da faɗaɗa yaƙin zuwa tsakiya da kudancin Gaza duk kuwa da sukan da ake yi musu.
The situation continues to deteriorate every day for children.
Jason Lee kenan, daraktan ƙungiyar Save the Children a yankin Falastini, yake cewa yanayin yara na ƙara taɓarɓarewa a kullum. Ci gaba da hare-haren soji na nuni da cewa ana ci gaba da kisan ƙananan yara da raunata su, waɗanda kuma za su kasance tare da su har abada. Ɗaya daga cikin kamfanonin fitan kaya na duniya, Hapag Lloyd, ya ce har yanzu akwai wato haɗari ci gaba da aikin fito a tekun Maliya. Kamfanin fitan na ƙasar Jamus ya ce jiragen su za su ci gaba da yin kewayen dubban kilomita a yankin kudancin Afirka. Hapag Lloyd da sauran kamfanonin fito dai sun dakatar da aiki a tekun Maliya saboda hare-haren jirage marasa matuƙa da na makamai masu linzami daga mayaƙan Houthi a Yemen, waɗanda ƙasar Iran ke marawa baya. Mayaƙan dai sun ayyana goyon bayansu ga mayaƙan Hamas a yankin da wato a yaƙin da suke yi da Isra'ila.
It's essential for global trade. About 12% of global trade transits through Suez.
Marco Forgione kenan, darakta janar na cibiyar kula da shige da ficen ƙasa da ƙasa, yake cewa hanyar na da matuƙar mahimmanci ga kasuwancin ƙasa da ƙasa, inda yake ce kaso 12 na kasuwancin duniya ta wannan hanya ne, kuma abu ne mai matuƙar amfani ko a wato a koma mata a koma da hada-hada a kan wannan hanya. Jami'ai ƙasar Japan sun ƙara ɗaukar wani matakin kusantar buɗe tashar makamashin nukiliya mafi girma a duniya. Masu sanya ido sun cire hanin da aka sanya na ci gaba da aiki a tashar makamashin nukiliya na Kashiwazaki Kariwa har na shekaru 2. Masu sanya idon dai sun gano karya dokoki da suka hada da kasancewar wani ma'aikaci a wurin da bai kamata a gan shi ba. Tashar makamashin dai ta kasance a rufe shekaru fiye da 10 tun bayan da gwamnatin Japan ta rufe dukkan tashoshin makaman nukiliya sakamakon hadarin Fukushima a 2011. To labaran dai na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a ƙasar Pakistan sun sake tsare madugun adawar ƙasar a daidai lokacin da yake gab da barin gidan kaso na birnin Islamabad. An dai tsare Mehmood Qureshi, wanda makusancin tsohon Prime Ministan ƙasar ne Imran Khan, bayan da aka ba da belin sa dangane da wata tuhumar ta daban. Hotunan bidiyo da jam'iyyarsa ta wallafa sun nuna yadda ma'aikata suka aza ƙeyarsa zuwa cikin wata mota mai sulke. 'Yan sanda sun ce an sake tsare madugun adawar ne bisa tuhuma kan rikicin da ya bazu a ƙasar a farkon shekarar nan mai karewa. Magoya bayan Mr. Qureshi dai na zargin cewa hukumomin ƙasar na son kange madugun adawar ne daga fafata a babban zaɓen ƙasar a watan Fabrairun shekara mai kamawa. Ƙungiyar adawa ta ƙasar Habasha ta zargi jami'an tsaron gwamnatin ƙasar da kisan akalla fararen hula guda takwas a wani harin jirgi maras matuki da aka kai yankin Oromiya. Ƙungiyar fafutukar 'yancin yankin na Oromiya, Oromo Liberation Front OLF, ta ce harin ya faru ne ranar Litinin a gundumar Guduru mai nisa. Wani wanda ya shaida abin da ya faru ya faɗa BBC cewa Jirgin maras matuƙi ya haru wani dandazon mabiya addinin Kirista ne da ke roron amfanin gona. To ƙarshen labaran duniya kenan. To madalla, yanzu za mu shiga cikin rahoton namu, wato rahotannin namu tsundum, inda za mu fara daga Isra'ila. Sojojin Isra'ila sun ci gaba da kai hari a kan zirin Gaza baki ɗaya. Arewacin zirin ana gwabza fada a Shuja'iya, wani ɓangaren babban birnin yankin. Kazalika an ba da labarin cewa ana ruwan bama-bamai a Jabaliya, inda Isra'ila ta ce jiragenta na yaƙi sun kai hari kan wata maɓoyar Hamas da ke ƙarƙashin ƙasa. Sojin Isra'ila sun ce suna ƙoƙarin faɗaɗa wuraren da suke kai harin nasu zuwa tsakiya da kuma kudancin Gaza. Ga rahoton da Ibrahim Isa ya haɗa mana.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana yunkurin sojojin Isra'ila na faɗaɗa yankunan da suke kai harin a matsayin abin damuwa matuƙa, saboda yankunan da lamarin ya shafa wurare ne da ke kunshe da sansanonin masu gudun hijira inda dubban mutane suke samun mafaka. Jason Lee shine shugaban ƙungiyar agaji ta Save the Children a Falasɗinu, wanda ya ce yanayin da yaƙin ya jefa ƙananan yara sai ƙara taɓarɓarewa yake a kowace rana.
The situation continues to deteriorate every day for children.
Yanayi sai ƙara taɓarɓarewa yake yi ga yara a kullum. Harin da sojoji ke ci gaba da kaiwa na nufin cewa ana ci gaba da kashe ƙananan yara tare da jikkata su. Baya ga kashe ƙananan yara, yanzu an shiga wani yanayi da yaƙin ya tilasta mutum miliyan 1.9 barin gidajensu. Wato kashi 85 cikin 100 na al'umma suna gudun hijira. Don haka ba su da abinci da ruwan sha da sauran kayan tsafta da kuma na kula da lafiya. Gashi kuma an cunkushe su a wani wuri da ba zai iya ɗaukar su ba.
Ma'aikatar lafiya da ke Gaza ta ce akalla mutum 241 aka kashe a cikin sa'a 24 sakamakon farmakin da sojojin Isra'ila ke kaiwa. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya bayyana yaƙin da cewa aikata mummunan laifi ne ga al'ummarsa.
ما يجري على الأرض الفلسطينية هذه الأيام.
What's happening in the Palestinian territories is far beyond a disaster and far more than a genocide.
Abin da ke faruwa a yankunan Falastini ya wuce bala'i, ya ma wuce kisan ƙare dangi. Falasɗinawa ba su taɓa ganin wani abu kamar wannan ba. Cikin kwana 79 da suka wuce an tafka Falasɗinawa aika-aika.
Sai dai Isra'ila nata ɓangaren, kamar yadda hafsan sojin ƙasar ke cewa, Isra'ilar za ta kwashe watanni tana ɗauki ba daɗi da Hamas. Isra'ilar ta ce a jiya Talata kaɗai rokokinta sun cimma wurare 100 a Gaza bayan artabun da sojojinta na ƙasa ke yi a yankin. An ci gaba da jin ƙarar tashin bama-bamai a zirin Gaza zuwa jikin shingen da ke tsakanin yankin da Isra'ila a yau Laraba. A gaɓar yamma da kogin Jordan kuma, wata majiya daga hukumomin lafiya na Falasɗinu ta ce an kashe Falasɗinawa shida a wani harin da jirgin yaƙi marar matuƙi ya kai kan sansanin 'yan gudun hijira na Nur Shams da ke Tulkarim. Kazalika ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce an jikkata mutum 382 duka a cikin sa'a 24. A cewar ma'aikatar, zuwa yanzu dai kusan Falasɗinawa 21,000 aka kashe, mafi yawa ƙananan yara da mata, a cikin makonni 11 da aka shafe ana gwabza faɗa.
A gaida Ibrahim Isa da rahoto kan yaƙin Isra'ila da Gaza. Daga kuma batun rikicin Isra'ila da Gaza, sai wani sabon rikicin da ke neman kunnowa tsakanin 'yan Najeriya da babban bankin ƙasar kan kuɗi, inda babban bankin ƙasar na CBN ya bayar da tabbacin cewa kuɗaɗen al'umma za su kasance cikin kariya a dukkanin bankuna, tare da shan alwashin ci gaba da inganta tsarin bankunan a Najeriya. Babban bankin ya kuma shawarci jama'a da su ci gaba da gudanar da ma'amalolinsu da suka shafi kuɗi ba tare da la'akari da wasu rahotanni marasa tushe da ke bayyana cewa bankunan na Najeriya na fuskantar barazana ba. Wannan na zuwa ne bayan wani rahoto mai binciken lamurra da suka shafi kuɗaɗe wanda Jim Obazee ya gudanar ya bayyana cewa ana zargin tsohon gwamnan babban bankin Godwin Emefiele da shirin mayar da wasu bankuna mallakin bankin na CBN. Ga rahoton da Zubair Ahmad Kasarawa ya haɗa mana.
Bayanin Babban Bankin Najeriya ya bayyana wa 'yan ƙasa cewa ba su da haufi game da kuɗaɗensu da ke bankuna, inda ya ba da tabbacin cewa bankin na lura da tsarin da ya shafi hada-hadar kuɗi mafi tsafta a ƙasa. Kazalika ya shawarci al'umma da su ci gaba da gudanar da sauran ma'amalolinsu na yau da kullum tare da yin watsi da wasu bayanai marasa tushe waɗanda ba daga bankin na CBN suke ba, da ke yayata cewa bankunan Najeriya na fuskantar wasu matsaloli.
Bayanin da babban bankin ya fitar na zuwa ne bayan rahoton da mai binciken lamuran da suka shafi kuɗaɗe Jimmy Obazee ya bayyana cewa tsohon gwamnan bankin Godwin Emefiele ya yi amfani da damar da yake da ita a lokacin na shirin mayar da bankuna biyu na Titan Trust Bank da a baya ake kira Union Bank da kuma bankin Keystone su zama mallakin CBN. CBN ya ƙara da cewa haƙƙinsa ne kare martabar tsarin bankuna a Najeriya da ma dukkan masu ajiyar kuɗaɗe a bankunan. A cikin wani bayani mai ɗauke da sa hannun makaddashiyar daraktar bankin ta sashen hulɗa da jama'a Hakama Sidi Ali da kuma aka fitar a yau ɗin nan Laraba, an bayyana cewa babban bankin Najeriya ya lura da waɗannan rahotanni da ke yawo a wasu kafafen watsa labarai dangane da shawarar da aka ce daga bankin ta fito cewa zai mallaki wasu bankuna da cibiyoyin hada-hadar kuɗi, ciki har da waɗanda aka ambata. Bankin ya ce yanzu yana da tabbacin bankunan Najeriya ba su fuskantar kowace matsala, akan haka ya shawarci al'umma da su yi watsi da rahoton, kana kada kowa ya samu fargaba ko nuna damuwa game da kuɗinsa da ke ajiye a bankuna. A watan Yulin wannan shekarar dai ne ta 2020, mai binciken na musamman kan lamuran kuɗaɗe da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa ya mika sakamakon rahoton bincikensa, inda a ciki ya bayyana zarge-zarge da dama, ciki har da shirin dakataccen gwamnan babban bankin na aiwatar da wannan shirin na mayar da wasu bankunan Najeriya ƙarƙashin ikon CBN, abin da kuma ya jefa 'yan Najeriya cikin fargabar za su rasa kuɗaɗensu idan har hakan ta kasance. Zubairu Ahmad Kasrawa, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To a Najeriya dai, gwamna Rotimi Akeredolu na jihar Ondo da ke kudu maso yammacin Najeriya ya rasu. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ce gwamnan ya rasu ne a wani asibiti da ke ƙasar Jamus. Ga rahoton da Haruna Shehu Tangaza ya haɗa mana.
Bayanai dai sun ce Mr. Rotimi Akeredolu ya rasu ne da Talatinin daren jiya yana da shekaru 67 bayan ya shafe lokaci yana fama da cutar kansar jini da ta mafitsara. Rasuwar tasa dai na zuwa ne kimanin makonni 2 bayan ya rubuta wasiƙar tafiya jinya, inda ya miƙa ragwamar mulkin jihar ga mataimakinsa Lucky Aiyedatiwa. Kafin sannan an yi ta dambarwar siyasa a jihar ta Ondo a kan yunƙurin tsige mataimakin gwamnan daga kujerarsa bisa zargin rashin biyayya, kafin daga bisani shugaba Bola Tinubu ya shiga tsakani. Gwamnan dai ya shafe kusan wata 3 a ƙasar Jamus yana jinya, kafin daga baya koma Najeriya a watan Satumba. Sai dai kusan watanni 3 bayan dawowar Rotimi Akeredolu a Najeriya, ba a iya ganinsa ba a bainar jama'a, inda rahotanni suka ce ya tare ne a gidansa da ke Ibadan a jihar Oyo, kuma daga can yake gudanar da mulkin jihar. Yayin da rashin lafiyarsa ta tsananta, gwamna Akeredolu ya fuskanci matsin lambar ya yi murabus ko ya miƙa harkokin mulki ga mataimakinsa kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada, musamman daga jam'iyyun adawa da kuma masu fafutuka. Ɗan jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, Marigayi Akeredolu ya fara cin zaɓen gwamna ne a watan Nuwamban 2016, kana ya sake lashe zaɓe karo na biyu a shekara ta 2020. An haifi Arakunrin Rotimi Odunayo Akeredolu ne ranar 21 ga watan Yulin shekara ta 1956, kuma ya halarci makarantar Aquinas College Akure kafin ya tafi Jami'ar Obafemi Awolowo da ke Ile Ife. Ya riƙe muƙamin kwamishinan shari'a na jihar daga shekara ta 1997 zuwa da 99. A shekarar 1998 ya zama babban lauyan Najeriya wato SAN, sannan kuma ya shugabanci ƙungiyar lauyoyi ta ƙasar NBA tsawon shekaru 2 daga shekara ta 2008. Kafin rasuwarsa dai, ya kasance shugaban ƙungiyar gwamnonin kudancin Najeriya wadda ta ƙunshi gwamnonin jihohi 17. Ya kuma jagoranci sauran takwarorinsa biyar a matsayin shugaban gwamnonin jihohin kudu maso yamma lokacin da suka ta fafutukar kawo sauye-sauye da dama, musamman a ɓangaren tsaro, daga ciki har da kafa rundunar tsaro ta Amotekun. Tuni dai da sakonnin ta'aziyya suka fara tuɗaɗa zuwa jihar ta Ondo daga sassa daban-daban na ƙasar. Ko da yake kawo lokacin haɗa wannan rahoton, gwamnatin jihar bata ce uffan ba game da rasuwar tasa, duk da kiraye-kirayen neman samun bayanai da kafofin watsa labaran ƙasar suka yi ta yi. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a Abujar agogo na cewa yanzu ƙarfe 3 da kimanin minti 14, haka lokacin yake a jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 2 da minti kusan 14 kenan agogon GMT da na Ghana. Masu saurare, sashen Hausa na BBC da ke kawo muku waɗannan labaran. To madalla. 'Yan shekaru bayan dawowar zaman lafiya a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, wadda ta yi fama da rikicin Boko Haram, Hada-hadar kasuwanci ta koma kamar a baya. To sai dai har yanzu 'yan kasuwa na cewa rashin tsaro a wasu yankunan wajen birnin da kuma halin da ake ciki a Najeriya na kuncin rayuwa na kawo tasgaro ga kasuwancin nasu. Yayin wata ziyara aiki a jihar ta Borno, Badriya Tijjani Kalarawi ta shiga manyan kasuwannin birnin na Maiduguri, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
To a nan ina tsakiyar kasuwar Monday Market ne da ke birnin Maiduguri na jihar Borno a arewacin Najeriya. Idan aka ce Monday Market, ba wai ana nufin wannan kasuwa tana ci ranar Litinin ne kaɗai ba, a'a. Kasuwa tana ci ne tun daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi. Kuma wannan kasuwa cike take da al'umma, babu abin da ba a saidawa, kama daga kayan abinci, kayan marmari, kayan sawa da duk waɗansu abubuwa da ake buƙata na rayuwar yau da kullum. Sannan kuma wani abun ban sha'awa shine ba wai Hausawa ko kuma 'yan kabilar Kanuri ko Shuwa ne kaɗai suke wannan kasuwar ko kuma suke ziyartar ta. A'a, akwai kabilar Ibo, akwai waɗansu Yarbawa, sannan mutane suna zuwa daga sassa daban-daban na jihar Borno domin cin wannan kasuwa.
Kasuwar ta koma kamar da bayan fuskantar rikicin Boko Haram da kuma annobar gobara a farkon wannan shekarar. Wani abu da ya fito fili shine yadda mutane ke zuwa kasuwar gaba gadi ba tare da fargaba ba a duk lokacin da suka buƙaci hakan, in ji wasu mata da na samu a kantin masu sai da atamfofi da sauran kayan kyale-kyalen mata a kasuwar.
Sunana Amisha, alhamdulillah yanzu na zo siyan shaddo da atumfa. Kuma mun samu ci gaba, alhamdulillah, ba kamar da ba. Muna samun fitowa yanzu mu shigo kasuwa mu nemi abubuwan mu samu.
Kamar misali a baya lokacin da mayaƙan Boko Haram suke kan ganiyar ta da kayar baya a cikin birni da kewayen jihar Borno. Shin kuna iya zuwa kasuwa haka da rana ku zo ku sassayi abubuwan da kuke so?
Eh, za mu iya zuwa amma da tsoro da firgicewa, ba kamar yanzu ba gaskiya. Dan wata ran mun shigo siyayya ma mu bar takalma da wasu, mu manta siyayyan da muka yi da mu gudu.
Me yasa za ku gudu?
Sabida tsoro, an fara harbe-harbe a da ko an kashe mutum ɗaya an bari, duk za mu iya guduwa. To amma yanzu alhamdulillah.
Kai na da kyar.
Amma yanzu fa?
Alhamdulillah.
Yanzu misali sau nawa ke shiga kasuwa a sati?
Eh to ya
Ya danganta da abin da ke so ki siya.
Yawwa eh.
Yanzu waɗannan gyalullukan da zaki siya nawa ne kuɗin su? Kun yi ciniki?
Ban ma mu yi ciniki ba mama.
Baba, nawa zaka saida mata su?
Kai na.
To sai dai kuma yayin da ake murnar gudanar da harkokin kasuwanci ba tare da fargaba ba, wata babban matsala da 'yan kasuwar ke fuskanta ita ce ta rashin ciniki, kamar yadda waɗannan suka shaida mun.
Eh, ina sayar da su atamfofi, su lace, su gele da sauransu, duka dai na mata wanda suke amfani da shi, su abin da ya kunshe da atamfofi muna dealing nasu.
Ya yanayin kasuwa yake?
Alhamdulillah, in ka kwatanta da baya, alhamdulillah.
Ganin cewa yanzu farashin kayayyaki duka sun tashi saboda yanayin da ake ciki, farashin kai atamfofin naka ba su sauya ba ko dai suka haka?
Eh to, a dole za a samu sauyi kaɗan da yake kasancewa ko da mu ba ma zuwa mu kawo kasan waje, manya masu kawowa kasan waje ne da dola suke amfani. Mun samu sauyi da baya.
Kamar yanzu a cikin atamfofinka wane farashi ne na ƙaramar atamfa?
Akwai na ƙaramin sa abin da akwai na 1,700 shine ƙaramin sa.
Kuma turmi guda?
Turmi guda na roba ba.
Na'am. Yanzu idan zaka kwatanta lokacin da jihar Borno ta yi ta fama da matsalar tsaro da yanzu, yaya yanayin shigowa kasuwar yake?
Eh to, gaskiya ya ragu, domin lokacin da muna da tsaro a kasan nan, 'yan Chadi, Cameroon, Niger, Burkina Faso duk suna zuwa mana. Amma kan rashin tsaron nan yanzu ba sa zuwa. Sai dai muna mu'amala da mutanen gari ne haka, da 'yan uwa da abokan juna. Da su muke mu'amala.
Yanzu da zaman lafiya ya fara dawowa jihar Borno, menene fatanka?
Eh, muna fatan mu kullum mu samu zaman lafiya ne, muna addu'a ga Allah Subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya.
Gashi nan yanzu muna harkar mu a gefen kasuwa don Monday Market din ba mu samu an buɗe mana ba.
Wancan babban guri kenan da za a koma.
Ba samu an buɗe mana ba, yanzu mun koma wannan extra market da muka samu a gefe wanda gwamna ya buɗe mana. Yanzu muna dan tafiyar da harkokinmu na yau da gobe a ciki.
Naga kana sai da su dogayen riguna, ga su gyalulluka ne.
Irin waɗannan rigunan da ake kawo su daga ƙasa a baya. Ya kasuwar?
A kasuwa alhamdulillah, mun gode Allah, muna samu.
Yanzu misali A rana kakan sai da kayan nawa?
A rana dai muna samun ne kamar 40,000, 50, 60, wani lokacin kasuwa ta kyau ko 100,000 muna samu.
Yanzu ina kwatanta lokacin baya da yanzu, ya yanayin yake?
Alhamdulillah, yanzu mun samu dama, da kamar ba dama ma mu buɗe kasuwar mu mu zauna haka.
Wani abu da na lura da shi a wannan kasuwa ta Monday Market shine a cunkushe take, yadda hatta akan hanyar wucewa zaka samu 'yan kasuwa sun baza hajar su. Kuma na tambayi Alhaji Baba Gana ya Kulobe, wanda shine shugaban kasuwar, ta yaya za su gyara hakan.
Alhamdulillah, hada-hadan kasuwa sai dai mu gode Allah. Fisabilillahi, kasuwa alhamdulillah, lungu-lungu, sako-sako a jihar Borno yanzu ba inda ban mai kasuwa, ba inda jama'a mu ba sa tafiya kasuwa. Yanzu misali daga nan in kin tashi za ki je har Gamboru Ngala ki je ki yi kasuwa ki dawo.
Na ga kasuwar taku a cunkushe take sosai, kuma mun ga waccan sabuwa da aka gina. Wasu wani zai mamaki ya ce me ya hana a koma wancan sabon wurin da aka gina?
A sabon wurin da aka gina, gwamnati ne bai gama gyare-gyarensa ba. Akwai wasu gyare-gyare kaɗan wanda ya rage. Yanzu ba mamaki ma kun shigo kasuwan ma, ba mamaki ko kun gani, kun ga akwai wani shaɗan da ana taunawa. To wannan ba wajen an kammala an gyara ba, ba zai yi mutane su shiga su zauna a yi kasuwa ba. Duk gida ko kasuwa in kin shiga ba wajen da zaki zauna ki yi dahara, ba waje ba ne.
Waccan kasuwa sabuwa da aka gina nan da kuke zaune a gurin kamar matsayin na wucin gadi, kana ganin cewar za ta ɗebi duk waɗannan mutanen da suke nan gurin su koma can?
Alhamdulillah, jama'an da kina gani na cikin kasuwan nan, wasu dama suna nan ne kasuwan suka zo, wasu kuma ba sa nan. Kuma ko yanzu aka buɗe kasuwa, kasuwancin wancan kasuwa ma zai bunkasa, zai kasuwancinsa ba tare da bata lokaci ba. Wannan kasuwa ma shi ma alhamdulillah wajen sa ya zauna na dan zai zauna yayi kasuwa, ba abin da zai kawo mana matsala tsakani.
Wuri na hada-hadar kasuwanci ko a ce na hada-hadar jama'a ba a rasa shi da 'yan ƙananan kunji-kunji ba, watakila a ce watakil 'yan ƙananan sace-sace. Kuna samun matsala irin wannan gurin ganin cewa a cikin kushe kuke?
A da kin san abin da yake faruwa, daman birni irin wannan abin dole zai faruwa. In an ce birni ne, yanzu a kauye wa ya san sane, wa ya san sata, amma birni din dole zai bambanta cunkoso din. Irin wannan abubuwan irin ɗaya biyu din dole zai faru, amma kuma dole mu za mu tashi mu ɗau mataki mu kare a yanayin jama'a.
Ta yaya kuke tabbatar da tsaro a wannan kasuwar?
Kin ga kina shiga nan, kin ga akwai Civilian JTF. Bayan haka yanzu haka kaga wannan duka staff ne na kasuwan, duk masu ma aikin su suna zuba ido me yake tafiya, me yake shiga, ya ake zama, ya mutane suna zama. A haka suna tafiya suna dubawa, suna wannan dubawan da suke yi ƙarin lafiyar jama'a ne.
Baya ga kasuwar ta Monday Market kuma akwai kasuwar Gamboru, inda ita kuma ta shahara kan sai da albasa.
Ina tsakiyar kasuwar Gamboru, inda mutane daga sassa daban-daban na Najeriya da kuma ƙasashe makwabta suke zuwa sayan albasa. Abin da nake iya gani dama da hagu, gabas da yamma, kudu da arewa, duk inda na juya albasa ce launi daban-daban, wata fara, wata ja mai launi mai haske, wata kuma jajazur.
To duk da cewa hada-hada ta koma a kasuwar, amma har yanzu 'yan kasuwar sun ce ba kamar yadda aka san kasuwar a baya ba, sakamakon rashin tsaron da har yanzu ke addabar yankunan jihar wanda ake noman na albasar. Alhaji Abba Gana Bukar Manguno, sakataren ƙungiyar masu saida albasa ne na Gamboru, ya yi min matashiya kan sana'ar saidawa da kuma nomanta a jihar Borno da kewaye.
Mun fara wannan sana'a cikin wannan kasuwa nan yau muna da kusan shekara a nan kasuwa dai shekara 28 a cikin Gamboru nan. Amma kafin mu zo Gamboru, a can Elkeno ne muna can muna sana'a albasa tukuna muka dawo nan.
Wato ina fahimce ka, ainihi da kasuwar ba a nan take ba, daga baya ne ta dawo nan.
Da kasuwar Elkenemi ne, wajen Monday Market can ne tukuna gwamnati ya kawo mana nan.
Wani zai mamaki ya ce to me yasa da kuka dawo nan gurin, wani abu ne ya faru kuka tashi daga ga ainihin kasuwar ta kuka dawo nan?
A'a, ba abin da ya faru. Kasuwar ne ya yi girma, wajen ba zai ishe mu ba. Shi ya sa da gwamnati ya ɗauke mu ya kawo wajen babban kasuwa nan. Da dama nan kasuwa ne, da lokacin da Monday Market wuta ya ƙone, sai Monday Market da aka kawo shi a nan, sai aka gina aka mayar, sai a nan empty ne.
Tunda mutane jama'a can din akwai masidin, bari a je can a kai can, sai aka ɗauka mana aka kawo mana nan.
Kamar daga ina kuke samun wannan albasar? Daga ina ake kawo ta?
Albasa dai da mu dai a cikin Najeriya nan ina samani ba wanda ya fi mu noman albasa din a Borno. A Monguno muna yin noman shi, a Marte muna yin noman shi, a Mobar ana yin noman shi, a Bama ana yin noman shi, a Gwoza ana yin noman shi, duka dai a Dikwa ana yin noman shi.
Kasuwar albasar dai ta yi fice ba a cikin Najeriya kaɗai ba, har da ƙasashe makwabta, kamar yadda Alhaji Abba Ganin Monguno yake cewa.
Wurare da yawa suna dawowa. Akwai mutane Gamborun Gala, akwai mutane kuma a Kemeru, mutane Kemeru masu ke zuwa. To mutane Gamborun Gala ma ɓangare mutane su Chad, mutane wato kasan Chad masu suna zuwa ta Gamborun ne su zo su siya su kai Kusuri, sannan tukuna su kai garinsu.
Matasa da ke hada-hadar kasuwancin albasar sun ce akwai tarin alkhairi a cikinta. Na samu Malam Abdullahi, matashi mai kasa albasa, ya kuma fara ne da bayyana mun farashin da suke saidawa.
Kwandon nan muna sayarwa 25, muna sayarwa 2000, 2,500 muna sayarwa.
Amma na ga ƙanana ne waɗannan albasar.
Ya danganta da ra'ayin mutum ne.
To amma kamar misali waɗannan manyan su kamar kwandon su nawa ne?
Su ma kwandon su 3,500.
Yanzu kamar misali a rana kwando nawa kake saidawa?
Eh to, ya danganta da samun kasuwa, kuma ya danganta da kasuwa. Kasuwa haƙo ne. Yanda an samu za a iya sayar a kwando biyar, shida, 10 haka. In ba a samu ba za a iya tashi haka ba sai ba yi cinikin komai ma.
Tun yaushe kake wannan sana'ar ta albasa?
Eh to, na kai shekara kamar 15 haka yana sana'a.
Yanzu a harkar wannan albasar wani irin alheri ka samu?
Eh to, ya danganta da alheri, alheri da ɗan dama na samu.
Kaɗan daga ciki zaka gaya mun.
Sai dai godiya. A harkan albasa na yi aure, na yi irin abubuwan alheri da yawa na yi. Na yi suna.
Akan ce akwai lokuta da dama da zaka ga kowane abu da ake saidawa akwai lokacin da yake kasuwar shi. A wani lokaci ne aka fi yin cinikin albasa?
Eh to, lokacin irin layya, irin Ko kuma sallan azumi, to ana ciniki, ko kuma mashigan azumi.
Na babbar sallah kenan.
Alhamdulillah muna samu daidai gwargwado kuma muna samu.
Alhaji Dunoma Gani Adam shine shugaban masu saida albasa na jihar Borno, ya jera min tarin matsalolin da suke fuskanta.
Eh, babban kalubalen mu ne rashin noma nan shine abun nan. Inda ce za mu samu noma, isasshen noma da isasshen kayan aiki wanda za ta taimaka mana, gaskiya za mu yi noma.
Kamar misali a ce lokacin da kafin a samu wannan matsalar ta Boko Haram, a bisa kiyasi kamar a mako buhu nawa ake saida, ko in ce motoci nawa ake saukewa na albasa?
Gaskiya a mako kamar misali moto 15 zuwa 20 wannan a kasuwa muna za mu saukar, banda za fitar waje.
Amma yanzu fa?
A yanzu gaskiya ba zai ce moto biyar shida ba a mako abin da za mu saukar a kasuwa mu yanzu haka.
Amma dai lokacin da idan aka kwatanta lokacin da ake tsaka da wannan rikici na Boko Haram da kuma yanzu, ta ya za ka bambance waɗannan lokutan?
Eh, gaskiya yanzu ya fi kyau, domin lokacin kun muna kan ba mu samu zama balle magana albasa ɗin. Yanzu an samu sauƙi sosai, domin yanzu haka muna local government biyar wanda ake ɗan noman kaɗan. Sha a cikin 13 ana samun biyar wanda suke noma yanzu. A hakan ma ana ɗan managing. Yanzu dai yanzu wannan shekara a taƙaice yanzu ya kai gona guda 150 wanda muka bari a sanadiyar Boko Haram. Dan mutane mu sun je sun share waje za su fara noma, sai Boko Haram ta zo ta kama mutum ta ce sai an ba da kuɗi miliyan 2, miliyan 3. To a noma nawa za ka samu balle ka je jeji a kama ka? Shi yasa mutane dole mu muka bar gona kai.
Ba ku taɓa roƙon tallafi daga gwamnati ba?
Eh, muna nema dai, amma har yanzu bai zo wajen mu ba. Muna ta nema, kullum muna magana, kuma muna roƙon arziki a wajen gwamnati ta duba wannan abin.
Gwamnatin jihar dai, ta bakin wani jami'in da baya son a ambaci sunansa, ta ce tana iya ƙoƙarinta wajen ganin an kakkaɓe 'yan Boko Haram daga sauran yankunan wajen birnin na Maiduguri domin jama'a su samu walwala yadda suke buƙata, yayin da kuma manoma suke fatan idan hakan ta tabbata za su koma su ci gaba da noman da suka saba yi. Badriya Tijjani Kalarawi, BBC Hausa, daga Maiduguri a jihar Bornon Najeriya.
To an dai haɗa wannan rahoto ne kafin buɗe sabuwar kasuwar Monday Market da gwamnatin jihar Borno ta sake ginawa bayan wata gobara da ta ci kasuwar. Sannan a lokacin farashin albasa bai tsefe ba kamar yanzu. To duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu, kuma a madadin Ibrahim Isa wanda ya shirya shirin, Da Fatawul Muhammad wanda ya haɗa sauti, ni Usman Minjibir nake cewa mu haɗu idan an jima a shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Da fatan Allah ya sake sada mu da alkhairi, sai an jima.